Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da ka mata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko
A ce mutum ba komi ne ba, ranar mutuwa to ya lalace. Ka so mutum da nan ka rasa shi, kai kira bai amsa kira ba, sai mutuwa da ya
da haka ga.
Ka koma kira bai karɓa kira ba,
sai mutuwa da ya da haka.
An haifi Marigayi Sarkin Zuru Major Janar Muhammad Sani Same mai ritaya a garin Zuru da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya a ranar 24 ga watan Oktoba na shekarar 1943. Daga nan ne Marigayi Sarkin ya tashi cikin tarbiyya da kuma ilimi. Marigayi Sarkin Zuru dai ya yi karatu a kwalejin gwamnati da ke Bida, jihar Neja. Wata makaranta ce mai babban tarihi wadda aka kafa a shekarar 1912, kuma makarantar tana da tarihin yaye 'yan Najeriya masu tsananin nasara a fannoni daban-daban na rayuwa. Amma a ajin shekarar 1957 zuwa 1962 na makarantar na cike da abubuwan al'ajabi, wanda ya samar da sojoji bakwai masu muƙamin janar da kuma kanar ɗaya. Biyu daga cikin janar ɗin sun shugabanci Najeriya, huɗu daga cikinsu kuwa sun yi gwamnoni, sai sauran biyun da suka samu muƙamin ministoci a Najeriya. Daga cikinsu kuwa akwai Janar Gado Nasko, Janar Sani Sami, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Janar Garba Buba, Janar Abdulsalami Abubakar, Janar Muhammad Magoro, Janar Mamman Basta, Kanal Sani Bello, Janar Ibrahim Badamasi Babangida da Janar Abdulsalami Abubakar sun kai matakin riƙa shugabancin ƙasa a Najeriya. Ikon Allah, yadda aka samu shugabannin ƙasa biyu, gwamnoni huɗu da kuma ministoci biyu a aji ɗaya. Kwalejin Gwamnati ta Bida, wacce aka fi sani da Provincial Secondary School Bida, tana da babban tarihi a fannoni daban-daban, daga ciki har da fannin shari'a, inda ta yaye tsohon alƙalin alƙalai Idris Legbo Kutigi, Justice Indajiyo da Justice Abdullahi Mustapha. A fannonin diflomasiyya kuwa ta samar da marigayi Ambassador James Ado Kolo, Ambassador Buba, Ambassador Yunusa Paiko da kuma Ambassador Abdulrahman Gara. A fannin siyasa, kwalejin ta samar da manyan mutane irin su Farfesa Jerry Gana, Sanata Awaisu Kuta, Ibrahim Tanko da Isa Muhammad Waziri. A fannin malunta akwai Farfesa Musa Abdullahi, Ahmed Dakota, AI Kolo da kuma MTA Suleiman. A fannin sarauta akwai Malam Auwal Ibrahim, Sarkin Nufawa, Sarkin Kwantagora, Alhaji Sa'idu Namaska da kuma marigayi Sarkin Zuru, Manjo Janar Muhammad Sani Same Gomo II.
Mulki ko wadata ɗai cikinsu ba zai hana ba, ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba.
Daga bisani kuma ya shiga aikin rundunar sojojin Najeriya a ranar 10 ga watan Disamban shekarar 1962. Haka kuma sarkin ya samu cikakken horo a makarantar sojojin Burtaniya, wato Mons Officer Cadet School da ke Ingila, inda aka horar da shi tare da fitattun hafsoshin sojojin Najeriya, cikinsu kuwa har da tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Haka zalika, Janar Murtala Muhammad, lokacin da yake shugabancin ƙasa, ya naɗa shi kwamandan Brigade Guard. Bayan juyin mulkin shekarar 1983, aka kuma naɗa shi gwamnan jihar Bauchi a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta wancan lokaci. A lokacin gwamnatinsa ya inganta kiwon lafiya, ya kuma ƙaddamar da shirin Back to Land domin ci gaban harkokin noma. A ƙarƙashin jagorancinsa ne aka gudanar da gasar duniya ta wasan ƙwallon hannu, wato handball, a jihar Bauchi. Amma kuma a shekarar 1984, lokacin da aka fuskanci tashe-tashen hankula na addini, sarkin ya yi gargaɗi kan dakatar da wa'azi a bainar jama'a domin kare tashin-tashina da kuma samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Sarkin Zuru Sani, Major Janar Sadauki, Allah ya biya ma kashe ruwan kashin wari. Najeriya gaba sarki mai kamata, ya riƙa gwamna kuma ya yi GOC Kaduna. Hajjaji da ya riƙa kowa na yabo ne, wadado ka gyara Bauchi, ka gyara ƙasan mu Zuru. Mukamin soja kai Major General kayan sarki.
Ya kuma tabbatar da cewa gwamnati ba ta nuna wariya ba, har ma ta ba cocin Katolika fili domin gina sabuwar majami'a. Marigayi Sarkin Zuru ya yi ritaya daga aikin soja a matsayin Manjo Janar a ranar 3 ga watan Satumban shekarar 1990, inda daga bisani kuma aka naɗa shi Mai Martaba Sarkin Zuru, wanda ya shugabanci al'ummar Zuru cikin adalci, ƙwarewa da kuma hikima. A ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 ne Mai Martaba Sarkin Zuru Major Janar Muhammad Sani Sami ya rasu a birnin London, yana da shekaru 81, ya kuma bar mata huɗu da 'ya'ya bakwai. Wannan mutuwar ta Sarkin Zuru ta girgiza al'ummar Zuru, jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Tuni gwamnatin jihar Kebbi ta miƙa ta'aziyya ga iyalansa, masarautar Zuru da al'ummar jiha baki ɗaya. Rayuwar marigayi Sarkin Zuru ta kasance ta sadaukarwa, jarumin soja kuma shugaba nagari, kana sarki mai daraja. Tarihin sarkin dai zai ci gaba da wanzuwa a zukatan jama'ar jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Jama'a dai na ci gaba da roƙon Allah Maɗaukaki da ya gafarta masa kurakuransa, ya kuma sa shi a Aljanna Firdausi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta ramammiya tsokani mayi na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.